إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan majalisi namu wanda muke tafsirin Alkur'ani a nan a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, miladiya ta 2024, a wannan wata namu, a wannan wata mai albarka na Ramadan kenan, a wannan masallaci namu na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ba a manta ba, a jiya har yau dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Muddathir. Mun karanta ayoyi guda 30 a cikin wannan sura mai albarka, inda lokaci ya cin mana ba mu kai ga inda za mu tsaya ba, ma'ana bayanukan da za mu yi a wannan sura lokaci ya cin mana. A yau za mu dora insha Allah daga aya ta 31.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yake cewa bayan an ce alaiha tis'ata ashar, akwai mala'iku a kanta guda 19, ita wannan wuta ta sakar da aka magana. Wa ma ja'alna ashaban nari, ba mu sanya, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, ba mu sanya ma'abotan wuta ba face sun kasance mala'iku, ma'ana wanda suke tsaron wannan wuta ɗin. Ba mu sanya kowa ba Face sai mala'iku. Wa ma ja'alna iddatahum, ba mu sanya adadin su ba ya zamto adadi 19 nan da aka faɗa, illa fitnatan lillazina kafaru, sai dai dan ya zamto fitina ga waɗanda suka kafirce. Ma'ana ya zamto fitina ga wanda, in aka ce fitina a nan, halaka da kuma abin da zai zamto ya fitine su. To ba a sanya adadinta ba ita wannan wuta face ya zamto fitina lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirce. Liyastaiqina allazina utul kitaba, domin waɗanda aka ba su littafi su yi yaƙini. Wa yazdada allazina amanu, waɗanda suka yi imani kuma su ƙara imani, shine wa yazdada allazina amanu imana, domin waɗanda suka yi imani su ƙara imani. Nan abun me ake nufi? Liyastaqina allazina utul kitaba, domin waɗanda aka ba su littafi su yi yaƙinin, su ne Yahudu da Nasara, abin da yake cikin littafin su ƙara yaƙini, gashi an zo ana faɗarsa a cikin Alƙur'ani, yana tabbatar da wannan ne abin da yake cikin littafin su, to za su ƙara yaƙini. Wa yazdada allazina amanu imana, waɗanda suke kuma wanda suka yi imani su ƙara imani akan wannan imanin nasu. Shi yasa aka ce falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Su wasu daga cikin Yahudawan kenan, yayin da abin da suka riga suka san shi ya zo musu sai suka kafirce masa. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam, sun karanta sifofinsa da yanda yake an sifanta shi a cikin Alkur'ani da sauransu, to amma da ya zo sai suka kafirce ta hanyar girman kai. To sai aka ce wala yartabal ladina utul kitab, kada waɗanda suke ma'abota littafi su yi kokwanto, wal mu'minun, da muminai, wal yaqula allazina fi qulubihim marad, domin waɗanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya domin su ce, ma'ana domin su faɗa waɗanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Menene rashin lafiya? Ai munafunci, su ne munafukai. Su ce wal kafiruna, da kuma kafirai, ma za arada Allahu bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misali? To kaga domin waɗanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya su faɗa da kafirai su ce me Allah yake nufi da wannan misali? Domin an ce matan manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani aka ce musu ma'ana wala takhda'na bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kada ku karairaya zance domin a wanda yake a cikin zuciyarsa akwai rashin lafiya, rashin lafiya ta sha'awa, sai ya samu nutsuwa. Kaga na almarad marad sha'awa ake nufi a nan. Can kuma da aka ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya, sai Allah ya ƙara musu wannan rashin lafiya din ta shakka da munafunci. To a nan ma sai aka ce wala yartabal ladzina utul kitaba, kawda waɗanda suke ma'abota littafi wanda aka ba su littafi su yi kokonto, wal mu'minun, da mu'minai, wal yaqula allazina, domin wal yaqula allazina fi qulubihim marad, domin waɗanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya su ce wal kafiruna, da kafirai, ma za arada Allah bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misali? Kazalika yudillu Allahu man yasha, kamar haka ne Allah yake batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, ya kuma shiryar da wanda ya so. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san rundunar Ubangijinka sai shi. Rundunar mai ta mala'iku, sojoji da rundunoni na mala'iku, ba wanda ya san adadin su sai Allah. Duk da an ce mana alaiha 19, ba yana nuna maka iya 19 ba ne, kamar yadda wasu suka rudu da wannan aya. To ba wanda ya san adadin mala'ikun Allah sai shi, domin an ce Baitul Ma'mur kowace rana mala'iku 70,000 sai sun shiga sun yi bauta Allah sun wuce, har abada ba za su dawo ba har tashin alkiyama. Gobe wasu ne za su shiga, jibi wasu ne za su shiga, haka dai har a tashin alkiyama za su yi ta shiga. To shine aka ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunar Ubangijinka ta mala'iku sai shi. Wa ma hiya, ita bata kasance ba illa face me kenan? Wutar sakar da ake magana a can baya.
Wa ma hiya illa zikra lil bashar, bata kasance ba ita wannan wutar sakar face ta zamto tunatarwa ga ɗan adam, tunatarwa ga mutum. Kalla, Allah ya ce a'aha, wal kamar, ina rantsuwa da wata, wallaili iz adbar, da kuma dare yayin da ya juya da baya, shine lokacin da ya juya da baya gari ya duhu. Can aka ce wallaili iza yaghsha wan nahari iza tajalla, to nan sai aka ce wallaili iz adbar, da kuma dare yayin da ya juya da baya. Wasubihi iza asfar, da kuma asuba yayin da ta waye, ma'ana gari yayin da gari ya haske, shine asfar. Nan ma Allah ya rantsuwa da me? Na farko da wata, sannan aka yi rantsuwa da dare, sannan aka yi rantsuwa da asuba. Inna hala ihdal kubar, ita me kenan? Hakika ɗaya daga cikin manya-manyan azaba ce ita wutar saƙar da ake magana. Innaha, hakika ita, la ihdal kubar, tana daga cikin manya-manyan azaba guda biyun nan. Nadiran lil bashar, mai gargaɗi ce ga mutum. Liman sha'a minkum, wanda ya so daga cikin ku, an ya taƙaddama, ya gabatar wajen yin aikin alkhairi da abun da ya dace, aw ya ta'akhkhar, ko ya jinkirta ya ƙi yin aikin alkhairi. Duk idan bai yi ba zai ga abun da zai same shi. Wanda ya aikin alkhairi zai gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aikin alkhairi zai gan shi a ranar kiyama sakamakon su wajen Allah subhanahu wataala. Haka ma wanda ya aiki wanda yake ba na gari ba, na sharri kenan, zai gan shi a wajen Allah subhanahu wataala.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Waɗannan ayoyi masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da cewa wa ma ja'alna ashaban nari, ba mu sanya ma'abota wuta ba, ai ana nufin masu tsaron wannan wuta, illa mala'ika, face mala'iku ne aka sanya wanda za su tsare ta. Kaga ba sauƙi kenan, ko kayan niyyar fitowa to za su kora ka. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa qila lahum zuqu azabal hariq. Yan wuta lokacin da suka ji tsanani yayi tsanani, suka san cewa, suka ga cewa ba sarki ba sai Allah ba. An ƙona su, an ƙona su, an ƙona su, sun ga ba mafita, ba mafaka, ba matsira, sai su taho ƙofar wuta za su fita. Suna zuwa za su ga mala'iku sun ce ku koma, ku koma, da duka baya cikin lallami za a kora su, da lugudan duka da sauransu za a kora su, a ce ku koma, ku ɗanɗani azaba mai ƙuna. Ba nan ma shi yasa aka ce ba a sanya ma'abota wuta ba face su zamto mala'iku, su ne masu tsaranta ita wannan wuta ɗin, su ne zabaniya gilazan shidadan, masu kaushi masu tsanani, da aka ce alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'marun. A kanta ita wuta masu tsaranta akwai mala'iku masu kauri masu tsanani, ba sa saba wa Allah cikin abin da ya umarce su, suna aikata abin da aka umarce su ne. To shine mana zabaniya. Falyada unadiya sanada zabaniya, aka ce ya kira 'yan koransa, ya kirawo fadawansa, ya kirawo yaransa, mu kuma za mu kirawo zabaniyawa, mala'iku kenan. To su ne a nan abin da ake nufi illa mala'ikatan, face mala'iku aka sanya a wannan tsaron wutar. Kuma wannan ya zamto raddi ne ga mushrikan Qurayshawa Lokacin da suka ambaci adadin wai mala'ikun da suke tsaron wuta, sai Abu Jahal yake cewa, ya ku taron Qurayshawa, shin ɗaya daga cikinku ba zai iya gabzawa? Ai waɗannan mala'ikun guda 10 ne, 19, kowanne daga cikinku za su iya gabza daga cikinsu 10, ma'ana 10 daga cikinku za su iya karawa da mala'iku guda ɗaya a cikinsu. To sai Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, ba mu sanya mu abota wuta ba face su zamto mala'iku. Ai ana nufin masu tsananin halitta, wanda suke masu tsananin halitta da halitta wacce take mai girma, ba a iya galaba a kansu, sannan kuma suna da tsananin kausasawa ga kafirai. Sannan an ce abin da aka rawaito akan waɗannan mala'iku, akwai wani bawa da ake ce masa Kaldatu bin Usaidu bin Khalaf, ya kasance ya tara Qurayshawa, sai yake ce musu, ku je ku kara da waɗannan mala'iku da aka ce guda 19, to ku kara da guda biyu daga cikinsu, ni kuma ku ban mun a 12 daga cikinsu. Kaga idan ya zamto ana ce masa shi Kalda bin Usaid bin Khalaf yake cewa zan kara daga cikinsu guda 12 ko kuma guda bakwai ɗin, sai ya zamto kun kara da su. Shi yana ganin an ce mutum ne mai ƙarfi, yana ji da kansa a ƙarfi. Abinda ma ake rawaitowa akan ƙarfinsa, an ce wata rana shi wannan mutumin ya fito, to da ya fito sai ya tsaya akan fatar saniya, ya hau kai, ya ce mutum 10 a cikin su zo su zame wannan fatar saniyar da nake kai in sun isa. Da suka zo suka ja, suka ja ta ƙarƙashin wannan fatar da yake kai, suka dinga ja, suka dinga ja, sai dai fatar ce ta yayyanki, ta faffashe, fatar ce ta faffashe. Amma shi yana kai ko motsi bai ba. Mutum 10 ma wanda suke masu ƙarfi ya tsaya akan fata, wai za su zame wannan fata. Saboda haka, amma duk da haka ba abin da ya motsa, sai dai fata ce ma ta dinga tsinkewa, ta dinga tsinkewa, shi kuma yana tsaye. To shine wannan bawan Allah ya ce, to ni zan kara da mala'iku 12, ko kuma ku kara da guda bakwai daga cikinsu. Yana ganin wai shi ai mai ƙarfi ne. To shi yasa aka ce ma da alna ashaban nar illa mala'ika, ba mu sanya ma abuta wata ba face mala'iku ne fa, ba kamar mutane ba, ba za ka kara da mala'iku ba. Shi wannan bawan Allah da ya mai ƙarfi shine wata rana ya zo ya samu manzo Allah, yake cewa ya ma'aikin Allah, ina ji da kaina, ni mai ƙarfi ne, ka zo mai kokawa da kai, idan ka kada ni zan yi imani da kai. Suka yi koka, dama ka san manzo Allah ya gwarzo ne, manzo Allah ya kada shi, ya ce mu sake yi, in muka sake yi kai na zan ka na kada kai zan imani. Suka sake yi, ya ce mu sake yi, suka sake yi, ya ga ba haza da yake kai, duk da haka yake imani kuma ya ce ba zan imani, ya bijire saboda yana ji da kansa wajen ƙarfi. Amma duk da haka manzo Allah sai da ya fi ƙarfinsa ya kada shi. To shine aka ce ba a sanya ma'abotan wannan wuta ba face ya zamto mala'iku ne masu kula da ita. Wa ma ja'alna iddatahum, ba mu sanya adadin su ɗin nan ba guda 19, illa fitnatan, face ya zamto fitina ne lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirci. Ai abin da ake nufi, abin da yasa aka ambaci adadin su guda 19 dan ya zamto jarabawa ga mutane, a ga wanda za su yi imani da kuma waɗanda za su kafirci. Liyastayqina allazina utul kitab, domin waɗanda suke ma'abota littafi wanda aka ba su littafi su yi yaƙini, su san cewa fa wannan manzan gaskiya ne, kuma ba abin da yake furtawa face gaskiya. A hannunsa ya zo da abin da ya dace da abin da yake cikin littafansu wanda aka saukar daga sama akan annabawa, cewa shi ma wannan manzo ɗin ya zo da littafin da yake gasgata littafinsu wanda aka ba su, ba wai ƙaryata shi yake ba. To shine liyastayqina allazina utul kitab, Domin waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, su yi yaƙinin wannan manzon gaskiya ne kuma saƙon da yake tare da su gaskiya ne, tun daga wani annabi ya zo ya sake gaskata shi a cikin littafin da ya zo da shi. Wa yazdada allazina amanu imana, waɗanda kuma suka yi imani daga cikinsu su ƙara imani akan wannan imanin nasu, za su ƙara shaidawa akan gaskiyar labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wala yartaba allazina utul kitaba wal mu'minun, sannan waɗanda aka ba su littafi ba za su yi kokwanto ko shakka ba da muminai. Wal yaqula allazina fi qulubihim marad, domin kuma waɗanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya su ce, su ne munafukai, wal kafiruna, da kafirai, ma za arada Allah bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misalin? Ai suna cewa menene hikima ta ambatan irin wannan abun a nan a daidai wannan lokaci? Wacce hikima ce ta ambatan irin wannan misalin da aka bayar? Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunyar ya buga misali da abin da yake sauro ko sama da shi. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladzina kafaru lan yakhluqu zubaban walau jitama'u la. Kaga duk misali ne Allah ya bayar. Masal ladzina kafaru, masal ladzina kafaru, menene da Allah yake cewa? Masal ladzina kafaru min dunillahi ko masal ladzina takazu min dunillahi awliya ka masalil ankabuti takazat baita. Kaga nan ai magana akan wanda suka riƙi gidan gizo gizo, shi ma misali ne. To dai haka dai a cikin Qur'ani za ga Allah yana buga misali, wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la'allahum ya'qilun. Ana buga waɗannan misalai ne ga mutane don su hankalta su shiga taitayinsu. To amma sai aka ce saboda kada waɗanda suke ma'abota littafi da muminai da wanda su yi kokonto su waɗancan da kuma waɗanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya ta munafunci su ce da kafirai, mai Allah yake nufi da irin wannan misali? Wala yartaba allazina utul kitaba ko wala yartaba allazina utul kitaba wal mu'minuna wal yaqulu allazina fi qulubihim maradun wal kafiruna ma za arada Allah bi hadha masala. To sai Allah ya ce kazalika yudillu Allah man yasha, kamar haka ne Allah yake batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, yake kuma shiryar da wanda ya so. Me ake nufi da irin wannan misalin da makamancinsa? Ake tabbatar da imani a cikin zukatan wasu mutane, wasu kuma su karkace daga wannan imanin dalilin saukar imani. Wasu su ce eh, wannan daga Allah yake, mun yi imani, amanna bihi kullu min inda rabbina, mun yi imani da shi dukkaninsa daga wajen Allah yake, wajen Ubangijinmu. Wasu kuma su ce ma za arada Allah bi hadha masalan, me Allah yake nufi da wannan misali, ba hikima a ciki. To sai su kafirci. To shine abin da ake nufi kazalika yudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san rundunar Ubangijinka sai shi. Rundunar Ubangijinka ta mala'iku, ai ba wanda ya san adadinsu da yawansu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kan mai rikicewa ya rikice dan an ce mala'iku 19 ne suke tsaron wuta a nan da aka yi magana, to kakka rikici, kakka ɗauka mala'ikun 19 ne kawai. Adadin mala'iku Allah kaɗai san adadinsu, tunda an ce ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kaga wannan lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah wa yursilu alaykum hafaza. Duk masu kiyaye ka ne, kowa fa yana da mala'iku masu kiyaye shi. To ka san adadin su, ga na wancan, ga na wannan, ga na wannan, ga mala'iku na ɓangare kaza, ga mala'iku na ɓangare kaza. To wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kuma wannan ya kasance wani ɓangare daga cikin ma'abota ɓata ne da jahilai, musamman daga cikin falasifawa na Yunani, suka ce ai mala'ikun nan fa guda 19 ne kamar yadda aka faɗa. Sai suka fahimci farkon ayar amma suka kafircewa ƙarshenta, tunda an ce alaiha tis'ata ashar ko an sanya mala'iku guda 19 a kanta. To sai aka ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladzina amanu ko To sai aka ce illa fitnatan lil ladzina amanu wa yazada allazina amanu illa fitnatan lil ladzina kafaru, ko face ya zamto fitina ga waɗanda suka kafirce. Da ƙarshe aka ce wa yazada allazina amanu imana wala yartaba allazina fi qulubihim maradun, ko wala yartaba allazina utul kitaba wal mu'minuna wal yaqulu allazina fi qulubihim maradun wal kafiruna ma za arada Allah bi hadha masalan kadhalika yudillu Allah man yasha'u wa yahdi man yasha. To sai aka ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sun fahimci farkon ayar, sun kafircewa ta, shine wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ya tabbata a cikin hadisin Isra'i wanda aka rawaito a cikin sahihain, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya cikin Bukhari da Muslim da wani su dai, aka ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Baitul Ma'mur wanda yake a sama cewa kowace rana mala'iku 70,000 suna shiga cikinsa suna yin bauta, sannan su fita wasu su zo, haka za a yi ta yi ha a tashi alkiyama, haka za a yi ta yi ha a tashi alkiyama. Wannan ya tabbatar da haka a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ya zo a cikin hadisin Abizar radiyallahu anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa hakika ni ina ganin abin da ba kwa gani, ina jin abin da ba kwa ji. Sama ta yi sauti, sama ta yi ƙara, ya cancanta a gare ta dama ta yi ƙarar. Ba abin da yake cikinta kwatankwacin 'yan yatsu guda huɗu face akwai mala'ika yana sujjada a cikin wannan sama kenan. Saboda yadda aka yawaita halittun mala'iku, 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 ba inda za ka samu na wani waje space kwatankwacin 'yan yatsu guda huɗu face akwai mala'ika ya sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah ya ce da kun san abin da na sani, da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka mai yawa, da ba ku ji daɗi da mata akan shimfiɗu da sauransu. Ya ce kuma da kun dinga fita cikin hanyoyi kuna neman taimako zuwa ga Allah maɗaukin sarki saboda tsananin abin da nake gani, saboda a tsananin abin da na sani, da kun san shi da duk ba ku shantake a duniya. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Zarri wanda ya rawaito hadisi yake ta sai a daga wannan lokacin ne fatan ma ina ma a ce ne bishiya ne an tsinke ni kawai an sare, saboda tsanani da musiba da bala'i da manzo Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi. Da kun san abin da na sani, da kun san abin da nake ji ko nake gani, da kun yi dariya kaɗan, kun yi kuka mai yawa saboda abin da yake gaban ku na hisabun da za ku tarar a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya zo a cikin hadisi, hadisin Jabir bin Abdullahi radiyallahu an, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da yake cikin sammai ɗin nan guda bakwai wani gurbi ko kuma abin da yake kamu ɗaya ko daidai da tafin hannu, face a wajen wannan gurbin akwai mala'ika yana tsaye a wannan waje, ko kuma mala'ika ya yi sujjada a wannan waje, ko kuma mala'ika ya yi ruku'i a wannan waje. To saboda haka idan ya zamto rana da kiyama ta zo, duk sai su ɗago baki ɗayansu cikin mala'ikun nan da aka faɗa na saman nan da aka ce ba gurbin da za ka samu kwatankwacin ko yatsu huɗu ko tafin hannu face akwai mala'ika, wani sujjada yake, wani ruku'i yake, wani a tsaye yake yana bauta Allah. To in alkiyama ta zo sai su ɗago baki ɗayansu su ce subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatika, su ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ai ban bauta maka hakikanin bautarka ba, mun dai misalta kawai amma ba mu yanda kake so ba, sai dai cewa mu dai ba mu shirka da kai ba ya Allah. Ka duba fa abin da suke faɗa. Kai kana wannan? Shi wani tun da yake Allah ya halicce shi sujjada yake, yana na a haka a tashi kiyama, wani ruku'i yake, wani tasbihi yake. To amma duk da haka a ranar kiyama aka tashi su za su ce Allah ban yi maka bautar da ta cancanta ba, ba mu yanda ya kamata ba. Wannan shine wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. A cikin hadisin zaka fahimta cewa a sama fa rundunar sama, mala'ikun sama, ka ji an gaya maka ba wani gurbin ko ƴan yatsu huɗu ko tafin hannu face akwai mala'ika a wajen, ba masa tsinki, duk suna ta bauta Allah subhanahu ta'ala. Ba inda zaka samu face akwai mala'ika wanda suke tsarkakewa ga Allah subhanahu ta'ala. Idan ma kai ɗan adam ka kafirce, ba abin da zai ƙara wa Allah Ko ya rage Allah a cikin mulkinsa dan ka kafirce Allah ko ka bauta Allah. Amfanin kai zai amfanar. Aka ce idan ya zamto zuciyar ɗaya daga cikin ku, ma'ana dukkanin zukatan bayi za su zamto kamar zuciyar wanda ta kowa, ma'ana wacce ta fi tsoron Allah, zuciyar da ta fi kowa tsoron Allah kamar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa a ce zuciyarsa ta zama kamar haka, ba zai ƙara Allah komai a cikin mulkinsa. Idan zuciyar kowa na duniya za ta zamto ta bujire ta fajirce kamar zuciyar shedan, kowa ya zama haka, ba zai rage komai a cikin mulkin Allah ba. To shi yasa ana aka ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunar ubangijin ka sai shi. Yasa aka ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu saffun wa inna lanahnu musabbihun. Kaga mala'iku ke aka ce babu wani daga cikin mu face kowa yana da maqamun ma'lum, yana da wasu waje sananne, gurbin da yake zaune, gurbin da yake tsaye yana bauta Allah subhanahu wataala daga cikin mala'iku. Wa inna lanahnu safun, sannan kuma mu ma abota sahu sahu ne. Wa inna lanahnu musabbihun, sannan kuma mu ma abota tasbihi ne. Akwai wanda suke sahu sahu, akwai wanda suke tasbihi, ba sa gajiyawa, kullum tasbihi suke ga Allah safiya da maraice, ba gajiyawa, ba bacci, ba cin abinci, ba shan abin sha, ba gajiya, ba aure, ba neman kuɗi da sauransu, ba kuma 'yan adam. To shi yasa aka ce wa ma ya alamu junuda rabbika illa hu. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Umar cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Umar bin Khattab ya zo, to a lokacin za a tada sallah, sai ya ga wasu mutane guda uku a zaune, su kuma suna zaune sun ki tashi su yi sallah. A cikinsu akwai wani mutum da ake ce masa Abu Jahashin Laifi. To sai ya ce ku tashi mana ku yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai biyu daga cikinsu suka tashi za a yi sallah, ɗaya daga ciki kuma sai ya ƙi, shi Abu Jahal, ma'ana Abu Jahashin Laifi ɗin kenan, sai ya ƙi tashi a yi sallah tare da shi. To sai ya ce da ya ƙi tashi, ya ce to ni dai ba zan tashi ne sallan nan, sai an samu mutum ɗaya daga cikin ku wanda ya zo mai ƙarfi, wanda ya fi ni ƙarfi, ya zo ya kada ni, ya turmutsa goshina a ƙasa, to sannan shi ne zan yi sallah. In akwai wanda ya isa ya zo ya haka, ya zo yi abin da ya faɗa kenan. Saboda haka sai na Umar ya miƙe, saboda haka ya je kama shi, ya turmutsa shi a ƙasa, ya sanya ƙasa, ma'ana fuskarsa a ƙasa, ya dirmiya shi a cikin ƙasa. Bayan an gama sai ga Sayyidina Umar, Usman ya zo, sai ya ƙwace shi daga hannun Sayyidina Umar. Saboda haka bayan an gama sai Sayyidina Umar ya tafi wajen manzon Allah yana fushi. Har sai da ya je wajen manzon Allah sai yake cewa ya kake gani game da shi wancan mutumin da abin da ya faɗa, ya bashi labarin da abin da ya faɗa. To sai manzo Allah yake ce masa shin ba za ka yarda ba a ce ka zo ka je ka kawo mun kansa, ka saro mun kansa? To sai Sayyidina Umar ya samu abin da yake so, sai ya gabaci wannan mutum ya tafi da sauri zai je sare kansa. To sai manzo Allah ya ce da ka ta zo, ya ka Sayyidina Umar har ya kusa, zo nan, zauna zauna zauna. Bautar shi wannan mutumin ba za ta ƙara Allah da komai ba, dan ya yi sallah ko bai yi sallah ba, ba abin da zai ƙara Allah a cikin mulkinsa. Domin Allah yana da mala'iku a cikin saman duniya, mala'ikun da suke khushu'an, wanda suke khushu'i ga Allah subhanahu wataala, suke bauta ga Allah maɗaukin sarki, ba sa ɗago kansu har a tashi alkiyama. To dan wannan mutum guda ɗaya ya ƙi sallah, me zai dame ka Sayyidina Umar? Rabu da shi, idan yayi idan bai yi ba duk ɗaya ne. Domin Allah yana da mala'ikun da suke a sama, wasu na nan sun yi sujada, wasu sun yi ruku'i, tun da aka halicce su ba za su ɗago ba sai an tashi duniya. To kaga dai yana ƙara nuna maka wa ma ya alamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san Rundunar Ubangijinka ta mala'iku sai shi Allah kaɗai ya san iya adadinsu na wannan mala'iku. Sai aka ce wa ma hiya illa zikra lil bashar. Bata zamo komai ba face ita mai kenan wutar sakar da aka yi magana, bata zamto komai face tunatarwa ga ɗan adam. Wa ma hiya, ita ce annar ɗin wacce aka sifanta, bata zamto ba illa zikira lil bashar, face wa'azantarwa da tunatarwa ga ɗan adam. To sai aka ce kalla a'aha wal qamar. Allah ya ce ina rantsuwa da wata. Wallaili iz adbara, da dare yayin da ya juya da baya. Ai ya juya da baya ya tafi kenan. Wasu bihi iza asfar, da kuma asuba lokacin da ta yi haske gari ya waye. Inna hala ihdal kubar, ana nufin ita wannan azaba mai girma din ta wuta tana ɗaya daga cikin azabobin nan manya guda biyu. Saboda haka shine to inna hala la ihdal kubar naziran lil bashar, mai gargaɗi ce ga ɗan adam, mai gargaɗi ma'ana mai gargaɗi ce ga ɗan adam. Ita wannan wuta ɗin ya shiga taitayinsa ya koma ga Allah, ya yi sauri ya gyara halayensa, ana masa gargaɗi kai ya haɗu da Allah ya je ya shiga wannan wuta. Naziran lil bashar. To sai aka ce liman sha'a minkum, wanda ya so daga cikin ku an ya taqaddama, ya gabato, ya gabatar da alkhairi dan kansa, ya je yi aikin alkhairi, au ya ta'akhkhar, ko ya jinkiri ya ki gabatarwa. Wannan zaɓi ne cikin musulunci, la ikraha fid din, babu tilastawa cikin addini. Za a baka damarka, freedom, ka yi addinin da kaga dama. To amma kuma faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsa. Wanda ya samu alkhairi a lahira kai ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya samu sabanin haka kai ya zargi kowa sai kansa, domin an baka zaɓi dama. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna a'tadna lizalimina naran ahata bihim siraduqaha wa in yastaghithu yughasu bima'in kalmuhl yashil wujuh bisa sharabu wa sa'at murtafaqa. Saboda haka shi yasa aka ce liman sha'a minkum, wanda ya so daga cikin ku an ya taqaddam, ya gabatar, aw ya ta'akkara, ko ya jinkirta. Ana nufin wanda ya so daga cikin ku ya gabata zuwa ga aikin alkhairi, ya shirye zuwa ga abin da yake gaskiya, ko ya yi jinkiri akan abin da yake wannan gaskiya din, kai ya aikata aikin alkhairi, zai girba abin da ya shuka a nan gaba. To sai Allah ya ci gaba da cewa
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
na'am, Allah ya ce kullu nafsin, kowace rai, bima kasabat, da abin da ta aikata, rahina, mai jingirwa ce. Kowane rai za a jingina masa abin da ya aikata a ranar kiyama. Shi ne yasa aka ce marhuna, ay rahina ke. Shi yasa aka samu rihan, shine jingina. To kowace rai game da abin da ta aikata rahina, za a jingina mata. Illa ashabal yamin, sai dai ma'abota dama, su ne 'yan aljanna, su fi jannatin ya tasa'aluna, suna cikin aljanna suna tambaya anil mujrimina, akan mujrimai za su dinga tambaya ya aka yi nasuwa ne masu sabo.
Ma salakakum fi saqar, za su ce me ya saka ku a cikin wutar sakar? Suna zaune akan karagunsu da aka ce alal ara'iki yanzuruna, ko suna kan wannan karagun mulki da takama da sauransu na aljanna da jin daɗi, suna kallo suna hango 'yan wuta. Nan sai aka ce ma'ana fi jannatin yatasaaluna, a cikin aljannatai suna tambaya anil mujrimin, akan mujrimai, ma salakakum fi saqar, me ya saka ku a cikin wutar saqar? Qalu, sai su ba su amsa suna cikin wannan wuta, sai lam nakum minal musallin, ai ba mu kasance daga cikin masallata ba, mu kasance daga cikin masu sallah ba, mun bijire, an umarce mu, an umarce mu mu sallah mun ki, kamar yadda aka faɗa cikin suratul kalam da aka ce lokacin wa qad kanu da auna ila sujudi wa hum salimun, suna da ma'ana lokacin da suke da lafiya da komai da dama ana kiransu su yi sujada sun ki. Yawma yukshafu an saqi wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, ranar da za a yaye ƙaurka a kira wasu a tilasta musu su yi sujada amma ba za su iya ba, za a kamar da bayansu kamar katako a tilasta musu a ce sai sun yi sujada, wala yastati'una, ba su iya ba. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, sun kasance a duniya da lafiyarsu da damarsu ba su yi wannan sujada ba. Sai aka ce bazarni wa mai kalbi hazal hadith, ka ƙyale ni da wanda yake karyata wannan zance. Saboda haka to a nan shi yasa aka ce suka ce lam naku minal musallin, ba mu kasance daga cikin masu sallah ba. Walam naku nud'il mana walam naku nud'imul miskin, ba mu kasance daga cikin masu ciyar da talakawa ba ko talaka ba, shine miskini. Miskini ba mu kasance daga cikin masu ciyar da talaka a duniya, mun kankame mun riƙe, ba sallah ba sadaka. Sannan wa kunna nakhudu ma al-kha'idin, kuma mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa cikin sabo. Duk inda sabo yake za mu je a kutsa da mu aiki. Duk inda ake sabon Allah ne, abu mara kyau, holewa ce ta duniya, za mu je da mu za a yi. Shine halin mu a duniya, ba sallah, ba salati, ba istighfari, ba ciyarwa, ba istighfari da neman gafarar sako, sai dai duk inda sako ma yake nan ake zuwa. Shine wa kunna nakhudu ma al-khaidin, mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa. Bugu da ƙari wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance muna karyatawa da ranar sakamako, ita ce alkiyama. Zata ma'ana wa yaquluna mata hazal wa'd in kuntum sadiqin, suna cewa shine wannan alƙawarin da ake mana, alƙawarin kiyaman nan, in gaskiya ne yaushe ne, yaushe za ta zo in gaskiya ce. To shine wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance muna karyatawa da ranar sakamako, hatta atana al-yaqin, har sai da yaqini ya zo mana. Me yaqini? Mutuwa kenan. Mutuwa ta zo mana ta riske mu akan wannan muna karyata ranar sakamako din. To sai aka ce fa matan fa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto ba zai amfani su ba a wannan rana, tunda har ba su imani ba. Tunda manzo sallallahu alaihi wasallam bai ceci Abu Jahal ba, Abu Talib ba, to waye zai ceci wani kuma? In dai ka mutu akan kafirci ka shiga uku, ka lalace. Abu Talib ba irin taimakon da bai ba manzo Allah ba a rayuwa. Idan kafirai suka taso da kururuwa da kuma da shari, sun kullo shari, sai su zo su same shi, tunda ana ganin girmansa, yana daga cikin manyan Quraysha. Sai su ce ka hana dan dan uwanka wannan zagin allolinmu da yake da aibanta allolinmu, ka hana shi. Sai ya ce to ku je ku yi haƙuri, za a hana shi. Sai ya rarrashe su, sai su koma. Wata ran sa suka kai yau za a yi ta takari, za mu baka cikakken matashi ka ba mu shi, mu wannan ka riƙe a matsayin ɗa, a matsayin kai ka riƙe wannan, wancan kuma ka ba mu shi mu je mu gama da shi. Wai su ba da manzo Allah sai ya ce ku wani irin mahaukata ne, in ba ku ɗana ku kashe shi ko kuma raya muku naku, wani irin tunani ne da ku? Sai ce ku tafi ku bani waje. To da duk aka yi ta wannan, aka yi ta wannan, aka yi ta wannan, sai ya zo ya mutu. Amul huzn, shekarar bakin ciki ake ci mata. Ya zo ya mutu, matarsa Khadija radiyallahu anha ta mutu. Wanda suke ba shi kariya mutane guda biyu sun bar duniya, manzo Allah ya bakin ciki a wannan lokaci. Sai aka sauka innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda yanda aka manzo Allah ya damu, aka ce ya kai ma'aikin Allah, ai baka shirye da wanda ka so, duk yanda ka kai ga so Ya shiryu. Sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya shiryu. Kai haƙuri. Sai aka ce amma abinda za a yi masa shine alfarma, za a sanya masa takalmi na wutar jahannama, an sassauta masa azaba, amma ba zai fita daga wuta. Takalmi za a sa masa a wuta, amma duk da haka yana ta farfasa kwakwalwarsa saboda zafin wannan takalmi wutar jahannama zai dinga ta farfasa kwakwalwarsa, wai ana ganin wannan shine wanda ya fi kowa sauƙi a cikin wuta. To a nan shi yasa aka ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi, ceton mai ceto ba zai amfani su a wannan rana, tunda ba imani aka mutu, ba an mutu na farko ba a sallah. Bainar rajul wa bainar shirki tarku salah, tsakanin mutum da kafirci barin sallah, kana daina sallah ka kafirta. To kaga sifa ta farko ba sa sallah, sannan ba sa ciyarwa. Aka ci ciyarwa ko dai ta wajibi ko ta nafila, akwai zakka, wanda ya raba tsakanin sallah da zakka ya kafirta. Sannan na uku, sun kasance suna kutsawa tare da masu kutsawa cikin sabo, duk wani nau'in sabo suna aikata shi. Sannan na huɗu, mun kasance muna karyatawa da ranar sakamako, suna karyata ranar sakamako a kiyama, ba su yi imani da ita ba, su yarda da ita ba, ba ma su yarda da ita ma za a tashi su ma a zo a yi musu hisabi ba, har sai da mutuwa ta zo ta riske su akan wannan yanayi. To shi yasa aka ce to ceton mai ceto ba zai amfani su. Ina Kan'an dan annabi Nuhu ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Yace ya kai dana annabi Nuhu, ya ce taho taho ka zo ka hau jirgin rabauta, jirgin tsira. Ko aka ce komai ya hau, duk abin da kake ma'ana halittu da sauransu wanda Allah ya nufi tsirata su sai da suka hau. Min kullin zawjayn ithnayn wa halaka illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum. To saboda haka ya ce ka zo ka hau jirgin nan fa yaro, ga ruwa nan zai taso na halaka, tufana. Fa arsalna alaihim tufana. Can kuma aka ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum tufanu wa hum zalimun. Yace ya kai yaro zo ka hau. Yace a'a, ga wani dutse can ina hanga, zan je in haushi, zai kare ni daga wannan azabar ta yau. Sai ce la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Ba kuɓuta ba tsira a wannan rana daga azabar Allah sai dai wanda Allah ya ji kansa. To daga rufe bakinsa wahala bainahum al-maut fa kana min al-mughraqin. Saboda haka sai kun kogi ta zo ta shiga tsakaninsa da ɗansa ta dilme da shi cikin halakakku. Kaga da ce ta mai ceto zai amfani shi da ya amfani shi, dan annabi ne da bai imani ba aka halakar da shi Kan'an. Ina matan Lutu, ita ma kaga ba abin da ba ta yi ba wajen taimako wajen saƙon Allah da baki in sun zo ta ba da da labari cewa ga sababbin baki sun zo su zo su yi wannan lalata da su da sauransu, ta taimaka musu. Aka ce daraba Allah masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fa khanata, sai suka hainci su, falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Ba abin da ya tsinana musu daga Allah wannan abin da yake kasance wasu matan annabawa. Wakila dukulan nara ma'a dahili, aka ce ku shiga wuta tare da masu shiga. Haka ta halaka ita matan Lutu alaihi salam. Sannan ga amman annabi da muke magana shi ma a yanzu Abu Talib mun yi magana su, kaga fa matan ba'un shafa'atu shafi bata amfana da shi ba, ceton mai ceto bai amfana da shi. To shi yasa ana aka ce Allah ya ba mu labari akan cewa kowace rai tana jingine da abin da ta aikata, shine kullu nafsin bima kasabat rahina. Man batta'a bihi amaluhu lam yusra bihi nasabuhu. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wanda an ma'ana aikinsa ya jinkirtar da shi, nasabarsa ba za ta gaggautar da shi ba. Ma'ana idan kai jinkiri wajen yin aikin alkhairi, nasaba ba za ta amfana da kai a lahira ba. Ko kai dan annabi ne gashi mun gani, ko babanka shine shugaban malaman duniya na zamaninka, amma in baka ba Allah ba, wannan ba zai amfana da kai ba, ba ruwan Allah da kai. Fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala tasaaluna. Allah ya ce idan muka yi busa a cikin ƙaho babu nasaba a wannan ranar tasu, ba sa tambayar juna, kowa ta kansa yake. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughnihi.
Ranar da ya firul mar'u min aki, mutum yake gujewa dan uwansa, kana ganin sa ma buya kake kaka haɗu da shi, ya ce dan ba ni lada guda ɗaya in ƙara ana, ba ka so ku haɗu, raba hanya kuke. Wa ummihi wa abihi, da babarsa da babansa duk guje musu yake. A duniya ne aka kaddara wani shine babanka, wancan ita ce mahaifiyarka, da ana mutuwa alaka ta yanke, ba ruwanka da su, ba kai ba su, alaka ta yanke. Allah ne ya kaddara su zama mahaifanka a duniya, amma ana tashin kiyama ba nasaba, sai dai kowa kansa ya sani, kai ya sani a wannan rana. Wa sahibatihi wa bani, da matarsa da 'ya'yansa ba shi ba su a wannan rana. Da kullum mri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni, kowanne mutum a wannan rana da sha'anin da ya dame shi ta kansa yake, nafsi nafsi. Ba ka so ma ka haɗu da ɗanka ko babanka kuma mahaifiyarka ya nemi alfarma ka bashi lada, kai ma nema kake. To shi yasa aka ce a nan kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rai ga abin da ta aikata za a jingina mata shi a ranar alkiyama. Illa ashabal yamin, sai dai ma'abota dama, domin su sun kasance fi jannatin yasa'aluna, suna cikin aljannatai ne, suna tambaya, sun riga sun shiga aljanna, sun kane ne sun shiga aljanna, masha Allah, Allah ka sama ciki. Suna tambaya anil mujrimin, akan mujrimai, suna tambayar mujrimai, suna cikin ɗakunan su yan aljanna, su kuma suna can cikin tsananin, ma'ana suna cikin ƙololuwa can ƙasan wuta. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. To suna cikin ƙasan wuta, su kuma suna cikin ɗakunan su, za a hasko musu a gilas haka, za a hasko, a kaddara a hasko musu, sai su tambaye su, sai musu ma salakakum fi saqar, ya haka haka, me ya saka ku a cikin wutar saqar? Sai su ba su amsa, su ce qalu lam nakum minal musallin, an samu akasi, ba mu kasance daga cikin masu sallah a duniya ba, ba irin wa'azin da ba ku mana ba, ba irin jan hankalin da ba ku mana ba, ku zo ku yi sallah, ku zo ku yi sallah, ku zo ku yi sallah, muka ki. To ga abin da ya fa ma'ana yau abin da ya haifa mana. Walam nakun nud'imul miskin, sannan walam nakun nud'imul miskin, ba mu kasance daga cikin masu ciyar da talaka ba. Ai ana nufin ba mu bauta wa Allah ba hakikanin bauta, tunda sallah ita ai bauta ga Allah ce ko, kaga haƙƙin Allah ne ka yi sallah, to Allah ba mu kiyaye haƙƙin Allah ba, sannan ba mu kiyaye haƙƙin bayan Allah ba wajen kyautata musu da yi musu sadaka da sauransu. To shine walam nakun nud'imul miskin, sannan wa kunna naqudu ma'al qa'idin, mun kasance muna kutsawa cikin masu kutsawa, shine muna yin magana cikin abin da ba mu da ilimi da shi. Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana an mas'ula. Kada ka furta abin da baka da ilimi a kansa, ji da gani da zuciya dukkaninsu abin tambaya, kowa sai an tambaye shi akan abin da ya faɗa da abin da ya ji da abin da ya imana ya furta. To shine wa kunna naqudu ma'al kha'idin, mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa cikin sabo wajen faɗar abin da ba mu sani ba. Shi kuma Katada yake cewa kullama gawa gawin gawaina ma'ahu, dukkan wani mai bata idan ya bata sai mu bata tare da shi. Mu kawai jan mu ake linzami dai kawai, raƙumi da akala, duk inda aka ja mu za mu bi. Wani mai bata ya zo ya kaɗa gangarsa ta bata sai mu bi shi, in wani ma ya zo sai mu bi shi, in wani ma ya zo sai mu bi shi. To shine kunna na kudu ma alkhairi. To sai ka zamto ala hazar a rayuwa, kai ya zamto kawai da wani ya zo ya busa speaker ko ya zo yana wa'azi ya ja ka ya kira ka zuwa bata. Da yawa mutane kowa magana yake akan addini a zamanin da ake ciki, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, da wanda ahalin abin ne da wanda ba ahalin abin ba ne. To kakka zamto ka shiga cikin wannan wa kunna naqudu ma alqaidin, saboda ka gan shi ya sha naɗin rawani, ya burma alkyabba, ya zauna akan kujera, ya faɗa hadisi na ƙarya ko son zuciya kuma ka bi shi, ba hujja ba ce. Ana tantance abin da mutum ya faɗa, shin ya inganta a cikin Qur'ani ko hadisi ingantacce na manzo sallallahu alaihi wasallam, ba babbar rigarsa ba ko babbar rawaninsa ba, wani ake dubawa ba. Dama manzo Allah ya faɗa ya ce ƙarshen duniya za a samu mutum mai katon ciki, Ya ci ya ƙoshi, ya zo ya zauna akan kujera ya ce wannan halal ne, wannan haram ne, wannan kaza ne. Saboda ya ci ya ƙoshi ko kawai sai ya zo ya sauke doka Allah ya ce wannan kaza ne, abu ya halatta kaza, abu bai halatta ba. To akwai wannan. To shi yasa suka ce wa kunna naqudu ma al-qa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Mun kasance muna ƙaryatawa da ranar sakamako. Hatta ne atana al-yaqin, har sai da yaqini ya zo mana, ita ce mutuwa. Shi yasa Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta Ubangijinka har sai mutuwa ta zo maka, yaqini kenan. Ba wani limit da ake kaiwa kamar yadda ake yaudara wasu mutane, sai a ce akwai shekarun da ka yi yaƙinin cewa kai ka gama bauta kawai sai dai ka zauna. Ana gaya wasu mutane a ce akwai shekarun da ake kaiwa kai ka ci ka ƙoshi bauta, ka wuce bauta, sai dai ka tsaya kawai ka kai limit ɗin da ake so full 100% ka kai bauta, sai dai ka tsaya kawai ka jira mutuwa. To babu wannan. Sa aka yi wa manzo Allah wa abudu rabbaka ta ya ce ka yaqin, ka bauta wa ubangijin ka sai yaqini ya zo, mutuwa kenan. Ba a daina bauta har sai mutuwa. Tun daga farkon da ya zama mutuwa alƙalami ya hau kanka, za ka ci gaba da bautar Allah har mutuwa ta zo maka, ba za ka daina bautar Allah. Saboda haka a lokacin da Usman bin Maz'un, abokin shayarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasu, to sai manzon Allah ya ce shi dai Usman da kuke gani, kad ja'ahul yaqinu min rabbih, yaqini ya zo masa daga wajen ubangijinsa, mutuwa kenan. Wannan shine yaqini. Inna hadha la huwa haqqul yaqin, haqqul yaqin. Ga mutuwar da ta zo yanzu wacce ake faɗa ta tabbata, ba ƙarya, ta tabbata a kansa, kai ma za ta zo kanka. Saboda haka sai manzo Allah ya umarni aka binne shi, aka yayyafa ruwa akan wannan kabarin nasa, shi Usman bin Maz'un kenan. Sai ya sanya dutse ya ce domin gane, domin idan to alama da zan gane kabarin dan uwana na shayarwa. To sai ya sa alamar dutse, ba kamar yadda ake yanzu a rubuce rubuce da sauransu. Duk wannan baya daga cikin abin da sunna ta koyar, ya saba sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko a yi gini cikin kabari, a sa duwatsu a gigina, a yi fenti, a sa rila ma wani ta ƙarfe da sauransu, a ƙawata, wannan ba zai amfani shi ba. Kuma tanfa'uhum shafa'atu shafi, ceton mai ceto ba zai amfani da shi ba. Duk inda aka binne mutum, ko ya aka binne shi, aikinsa shine gatansa, aikinsa shi zai amfani shi a cikin kabarinsa, ba wai a ƙawata kabarinsa ba. A'a, menene a ciki? Kun san abin da yake ciki? Wallahu a'lam, Allah kaɗai ya sani. To amma aikinsa shi zai cece shi. To shine wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, ka bauta Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka. To shine hatta atana yaqin, har sai da yaqini ya zo mana. Fama lahum an tadhkirati mu'ridin. Wata ayar Allah yake cewa menene gare su, me yake damun su game da wa'azantarwa suke kau da kai, ba sa yin imani. Ka annahum humurun mustanfira, za mu zo farrat min kaswa, ko kamar abin da yake jakuna ne wanda suka gudu, kamar garken jakuna ne haka ya tsinki neman gudu suke, sai ka gansu sun tsuwa a guje. Mustanfira farrat min kaswara, da suka guje wa abin da yake a zaki, shine kaswa. Kamar misali yanzu shanu ne yanzu a buɗe garken su, shanun da sun tabbatar da cewa da layya za a yanka su, har an kada ɗaya daga cikin su ma za a yanka ya kubce, wani irin gudu za ka gani yana yi wannan. To shine ga kuma zaki ya biyo su, wani irin gudu haka za su tashi. Farrat min kaswa, kamar kai ne za a kama ka a ɗaure ka, ga wuƙa nan tana sheki, za a yanka ka ka kubuce, to wani irin gudu za ka ai sai inda ƙarfin ka ya kare ko. To shine hatta atana da yaqin, har sai da yaqini ya zo mana. Kama tanfa'u shafa'atu shafi'in, wannan ceton mai ceto ba zai amfane su ba a wannan rana. Abinda ka shuka shi zaka girba, na alkhairi ko na sharri. Dan wani ya zamto nagartacce a cikin danginka, ko babanka ko babarka ko yayanka ko kaninka ko wani wanda yake a cikin danginka, wannan ba zai amfana da kai ba. Mujarradin abin da za a tambaya shine kai menene naka, wannan aiki kai wanda za ka buji, ma'ana za ka buji ƙirji ka ce wannan shine abin da na aikata da hannuna. Kowa zai zamto walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, ko kun zo mana furada furada Ɗaiɗaiku kuka zo, kowa shi kaɗai ya zo. Daga ƙarshe za a ce za ku koma kama khalaqnakum awwala marra. Kamar yadda muka halicce ku a karan farko, kowa ya zo shi kaɗai, to haka za a ɗauke ka kai ma ka koma kai kaɗai. Haka hisabi kai ma kowa hisabunsa daban za a yi masa. Hisabun wane daban, hisabun wane daban, hisabun wane daban. Kuma abin da result ya bayar shi za a yi aiki da shi. Ba wani wanda zai cece ka. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Ba wanda zai ceto a wajen Allah a ranar kiyama sai da izininsa. Sannan wala yashfa'una illa liman irtada, wanda in an yi izinin ma ba wanda za a ceta sai wanda Allah ya yarda da shi. Za a ce wani za ka yi ceto, amma wani da wani za ka ceta, ba wanda ka so ba, sai wanda Allah ya so. To duk wanda ya ce maka zai cece ka, ka je ka abin da ga dama, ya cuce ka, ya yaudare ka. Shi kansa ya san zai ceta, ai bai san zai ceton ba, yana cikin masu ceton in ma
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
yayi wa alkawari kana cikin wanda za a ceta, to shine fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto a wannan rana ba zai amfana da su. Duba da lokaci ya cin mana, za mu dakata insha Allah. Idan Allah ya kai mu za mu ji fa malahum an tazkiratu muridin da kuma ka annahu humurun mustanfira zuwa ƙarshen sura. In Allah ya kai mu, abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗinsu ka ba su lafiya ka yaye musu. Mamatanmu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai da suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mu da muke da rayuwa, Allah ka inganta rayuwar mu, ka sa imani da tsoronka a ciki, ka sa mu kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan wancan rayuwa, tsadar rayuwa da musiba da talauci da yunwa da halin kakanikayi da tsadar abubuwa, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka yaye mana, Allah ka mana taimako da sauƙi daga gare ka. Ibadu da muke gabatarwa, wanda muka gabatar da wanda za mu gabatar da wanda muke cikin gabatarwa, tun daga azuminmu, addu'o'inmu, sallolinmu, ibadunmu, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa karɓaɓɓu muke yi. Sannan ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta a cikin wannan wata mai albarka har abada. Allah ka sa mu a ciki, Allah ka sa mu aljanna, Allah ka kare mu daga azabar wuta ko ya take, komai karancinta Allah ka kare mu daga gare ta. Da abin da muke karanta Allah ka ba mu ikon aiki da shi, na gyara Allah ka ba mu ikon gyarawa, na aiki kuma Allah ka ba mu ikon aikatawa. Allah ka dace da mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.